Yana yi, yana yi.
Sake karanta su ko yayi?
Na sake karanta ko?
الدرس الخامس عشر: التحلي بالأخلاق المشروعة لكل مسلم. التحلي بالأخلاق المشروعة لكل مسلم، ومنها الصدق والأمانة والعفاف والحياء والشجاعة والكرم والوفاء والنزاهة عن كل ما حرم الله، وحسن الجوار، ومساعدة ذوي الحاجات حسب الطاقة وغير ذلك.
حسب.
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 حسب الطاقة.
Nan ya sukun ne ko?
نعم.
Kuskure ne, hasaba.
حسب الطاقة وغير ذلك من الأخلاق التي دل الكتاب أو السنة على شرعيتها.
على مشروعيتها.
على مشروعيتها.
على مشروعيتها. بسم الله الرحمن الرحيم. Ana yi ko wannan?
Sintin wani halir ga bona.
بسم الله الرحمن الرحيم. Kace رحمه الله: الدرس الخامس عشر، darasi na 15, التحلي بالأخلاق المشروعة لكل مسلم. Mutum ya kasance yana da halayya wanda shari'a ta zo da su, wanda aka umarci kowane musulmi da wa'annan halayya. Ma'ana halayyar da ya kamata musulmi su kasance a tare da shi, saboda halayya ne na ƙwarai. Da zo mun yi bayanin cewa wanda ba musulmi ba, ko da ya kasance yana da wa'annan halayya, wa'annan halayya ba su amfani shi, saboda innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Wanda baya da asalin musulunci, to babu zancen hali na ƙwarai tare da shi. Ba halin ba ne ba na ƙwarai ba, kasancewa baya da musulunci shi ya sanya wannan halayya ba za su amfane su shi ba, ba a san su da halayya na ƙwarai a tare da shi, saboda yana da abin da ke roshe wa'annan halayyar. Kamar misali, mutum wanda yake sata, in ya sata ya yi sadaka da wani abu daga cikin abin da ya sato, kaga wannan ba a yaban shi akan wannan. Ya ce wa minha, yana daga cikin wa'annan halayyar, za mu taya a gurguje saboda lokacin yana da karamci ƙwarai, muna son kuma in Allah ya mu sauke littafi. Ya ce wa minha sidq, daga cikin wa'annan halayya wanda ya kamata su kasance tare da musulmi, ya kasance mutum ne mai gaskiya a cikin al'amuran shi, a san shi da gaskiya, kamar yadda bayani ya gabata. Wal amana, ya kasance kuma mai amana, saboda manzo alaihi salatu wassalam ya zana rashin amana daga cikin sifofi na mu'minai, na munafukai afwan. Kenan ya kamata mutum musulmi ya kasance mai amana, kai ya kasance mai ha'inci, kai ya kasance mai cin amana. Babbar amana kuma ita ce amana ta wadda Allah mutum ya ɗauko Ta cewa zai kaɗaitar da Allah Maɗaukaki da ibada. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Liyu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikat wa yatuba Allahu ala al-mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurar rahima. Game da amana nan, mutane sun kasu kashi uku kamar yadda ayat ta biyu ta yi bayani. Liyu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqat. Akwai munafukai wanda a zahiri sun yarda da amana, suna bayyana cewa sun karɓi amanar, amma hakikanin su ba su karɓi wannan amana ba. Akwai kuma wanda da zahiri da batini duka ba su yarda da wannan amana ba, su ne mushrikai. Dukansu Allah ya yi alkawarin zai azabtar da su saboda tababbu ne. Kuma Allah ya yi alkawari wa jama'a ta uku, su ne waɗanda suka tsaya da wannan amana a zahiri da batini, su ne muminai. Allah zai gafarta musu, maza da matansu gabaki ɗaya. Kenan daga cikin halayyar da ya kamata musulmi ya kasance a kai, amana, wal afaf, da kuma kame kai. Kame kai wajen aikata alfasha. Kar bai kamata ba a ce musulmi ya sifanta da sifa ta alfasha. Haka bai kamata ba kuma ya kasance mutum ne wanda kullum yana roƙo. Wa man yasta'fif yu'iffuhu Allah, kamar yadda manzo alaihi salatu wassalam ya faɗa, dukkan wanda ya kame, Allah maɗaukaki zai kiyaye shi. Haka ɗan adam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala yazalu rajul yas'alu an-nasa hatta yawm ya'ti yawm al-qiyamah wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Bawa ba zai gushe ba yana ta tambayan mutane, yana ta neman mutane su ba shi abin hannunsu, har sai ya zo ta ranar tashin kiyama babu nama a huskar shi. Don haka kenan abu ne in ba da buƙata ba bai halitta ba mutum ya kasance wannan sana'a shi ce, ya kasance halayyar shi shine ko da yaushe ya amshi abin da ke hannun mutane. Musulmi bai kamata ya kasance haka nan ba. Wal haya, haka ya kamata musulmi ya kasance mutum ne mai kunya, saboda kunya tana zuwa da alkhairi mai yawa. Duk lokacin da aka rasa kunya, to duk lokacin da babin sharri zai buɗu. Kamar yadda manzo alaihi salatu wassalam ya ce, yana daga cikin maganganu waɗanda annabawan da suka gabata ko kuma da mutane, al'ummomin da suka gabata, idan baka ji kunya ba to ka aikata abin da kake so. Ma'ana duk wanda babu kunya a tare da shi zai iya aikata komai. Kuma alhaya'u khairun kullu, dukkan shi kunya gabaki ɗayanta alkhairi ce. Kunya da tana zuwa da alkhairi ne a kowane lokaci. Don haka musulmi ya kamata ya kasance mai kunya, musamman kunya ta Allah Maɗaukaki a mataki na farko. Dan tana yawa mutum ya kasance yana kumyan mutane amma baya kumyar Allah Maɗaukaki. Shi yasa wani gaman za ka ga saboda kumyan mutane sai mutum ya ƙi yin abin da Allah yake so, saboda nan yana ga abin kumya ne ya aikata kaza, saboda mutane za su kalle shi, za su ga cewa ya aikata wani abu wanda abun kumya ne a wajensu. Washaja'a, haka musulmi ya kamata ya kasance yana da halayya na jarumta. Kai kasance mutum ne wanda yake matsoraci, ya kasance rago. Sai dai nan kuma shaja'ar da ake nihi shine shaja'a a gurinta, jarumta a gurinta. Ba mutum ya tunkari abin da ya san halaka shi ne da sunan jarumta, wannan tahawur ake kiran shi, ba jarumta ba. Kaga ko a yaƙi Allah Maɗaukaki ta yake ta in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn, amma kai kai ɗaya ka tunkari mutum 1000, kaga wannan ba shaja'a ba ne, wannan tahawur ne, wannan rashin hankali ne. Kenan shaja'a ya kamata mutum ya sanya ta a gurin da ta dace, kai ya ɗauke ya bata wata huska wadda ba wannan akan wannan huskar shari'a ta sanya ta ba. Wal karam, haka ya kasance mutum Musulmi yana da halayya na karamci, ya kasance mutum ne mai rowa, baya son ya ba da. Manzo alaihi salatu wassalam ya kasance mutum ne wanda abun hannun shi baya haɗa ka da shi faɗa. Kamar yadda Ashajja Abdul Qais ya ce, inna Muhammadan, ya ce ya qawm aslimu, ya ce inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhafu al-faqr. Ya ce ku musulunta, ya ce saboda na ga manzo alaihi salatu wassalam mutum ne wanda yana yin kyauta, kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Saboda manzo alaihi salatu wassalam ya ba da kyauta ta wannan garke na dabbobi iya ganin idanka. Don haka musulmi ya kamata ya kasance mai karamci ne, kai ya kasance mai kwabro ne. Walwafa, da kuma halayya na cika alkawari, ya kasance dukkan alkawarin da ya ɗauka ya cika shi. Kamar yadda suke cewa an jazal hurru idza wa'ad. Da idan yayi alkawari sai dai ya mutu akan kalimar shi, ba yayi ya canza ba, ya saba alkawari. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani ku cika alkawari. Ya kamata musulmi ya kasance yana da wannan halayya, ya sifantu da wannan sifar. Wan nazahatu an kulli ma harrama Allah, kuma mutum ya tsarkaka daga dukkan abin da Allah maɗaukaki baya so, daga dukkan abin da Allah ya haramta, mutum ya nisance shi daidai gwargwado. Mutum ya nisanci dukkan abin da ke na sako ne. Wa husnil jiwar, mutum ya kasance kuma mai kyakkyawar maƙwabtaka, kai kasance mai cutar da makwabtan shi. Mala'ika Jibril, manzo alaihi salatu wassalam ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana mishi wasiya game da makwabci har sai da ya yi tsammanin cewa zai ba shi kaso a cikin gadon shi. Don haka kenan maƙwabtaka abu ce wadda take tana da muhimmanci mutum ya ƙare haƙƙinta. Wa musa'adatu dhawil hajati hasaba taqa, da kuma taimakawa waɗanda suke mabukata daidai gwargwadon abin da mutum yake iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba cewa mutum yayi abin da baya da, amma mutum yayi daidai gwargwado. Wa ghairi dhalika min al-akhlaq allati dalla al-kitabu aw as-sunnatu ala mashru'iyyatiha, da wasu wa'annan halayya wa'anda Alqur'ani da sunnan manzo alaihi salatu wassalam suka yi nuni zuwa ga shar'ancin shi, mana umarni da su a cikin shari'a, umarni in ma na wajabci ko kuma na istihbab.
الدرس السادس عشر: التأدب بالآداب الإسلامية. التأدب بالآداب الإسلامية، ومنها السلام والبشاشة والأكل باليمين والشرب بها والتسمية عند الابتداء والحمد عند الفراغ والحمد بعد القتاس وتشميت العاطس إذا حمد الله وعيادة المريض واتباع الجنائز للصلاة والدفن. والآداب الشرعية عند دخول المسجد أو المنزل والخروج منهما وعند السفر ومع الوالدين والأقرب والجيران والكبار والصغار والتهنئة بالمولود والتبريك بالزواج والتعزية في المصاب وغير ذلك من الآداب الإسلامية في اللباس، في اللبس والخلق والانتعال.
Wace darsa sadis ashar, darasi na 16, at-ta'addub bil adab al islamiyya, mutum ya ladabtu da ladabba na musulunci. At-ta'addubu bil adab al islamiyya wa minha, yana daga cikin ladabban musuluncin nan da ya kamata mutum ya ladabtu da su. Assalam, mutum ya kasance mai ma 'yan uwan shi musulmi sallama.
Kamar yadda manzo alaihi salatu wassalam ya ce, lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu, afala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum, qulna bala ya rasulullah, qala afshu salama bainakum. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku taɓa imani ba sai kun so junanku. Ba za ku so, ya ce shin ba zan gaya muku abin da idan kuka yi shi za ku so junanku ba? Sahabbai suka ce eh, ka gaya mana manzo alaihi salatu wassalam. Sai ya ce ku yaɗa sallama tsakaninku. Kenan musulmi idan ya ga ɗan uwan shi musulmi, sawan ya san shi ko bai san shi ba, ya kamata ya mishi sallama. Wannan yana daga cikin ladubba. Shi yasa ake son musulmi ya kasance yana da sifa. An ce in kaga musulmi ka mai sallama, ya za ka bambance musulmi da wanda ba musulmi ba? Alhali manzo alaihi salatu wassalam ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam, kar ku farawa yahudu da nasara sallama. Kenan akwai sifar da ake gane musulmi da ita, daga kayan shi da irin ɗabi'un shi ana gane cewa wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne ba. Kenan sallama tana daga cikin ladubba na musulunci waɗanda suke suna yada alkhairi mai yawa tsakanin mutane. Aka wal bashasha yana daga cikin ladubba, mutum ya kasance mai bashasha, kai ya kasance kullum mai cije huska, wanda shi bai fara'a, kullum cikin huskar shi a kama take. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq ko biwajhin taliq. Kakka ga karamcin wani aiki na alkhairi, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne da huska wadda take shinhuɗaɗɗa. Haka ya zo cikin hadisi cewa lan tasa'un nasa bi amwalikum walakin tasa'unahum bi husni akhlaqikum. Ba kwa iya wadatar da mutane da abun hannunku, amma kuna iya wadatar da su da kyawawan halayenku. Bashasha kana iya ma kowa bashasha ba tare da wannan ya kallafa ka wani abu ba. Don haka musulmi ana son ya kasance mai fara'a ne, mai bashasha. Wal aklu bil yamin wa shurbu biha. Wannan kaga wannan al aklu bil yamin, mutum ya ci da dama, wa shurbu biha, ya ci ya sha kuma da dama. Wannan kaga da yawa daga cikin musulmi yau an jarrabe mu da kwaikwayo da turawa. Wai mutum dan ya gwada ya waye sai kaga yana sha ko yana ci da hannun hagu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ko ya ce shedan shi yake ci, shi yake sha da hannun hagu. Hannun dama musulmi aka sani, kamar yadda manzo alaihi salatu wasallam ya ce ma Ibnu Abbas, ya gulam, sammillah wa kul bi yaminik, ka ci da damarka, kakka ci da hagu. Yanan ci da hagu wannan al'ada ce, ladabi ne wanda ba na musulmi ba, na kafurai ne. Yace wa tasmiyatu inda al-ibtida, ka ce bismillah kuma idan zaka ci abinci. Walhamdu inda al-faragh, idan ka ida kuma ka gode wa Allah saboda ni'ima ce, ni'ima ce Allah maɗaukaki ya yi maka, ka gode mishi bayan ka gama cin wannan ni'ima ta Allah Maɗaukaki. Imam Ahmad yana cewa abubuwa guda huɗu idan suka haɗu a cikin abinci, to wannan abincin ya kammala. Na farko ya ce bismillah. Na biyu idan ya ida ya ce alhamdulillah. Na uku ya kasance abincin nan daga halal ya samo shi. Na huɗu kuma ya kasance hannaye sun haɗu a cikin wannan abinci. Ma'ana ya kasance ba kai ɗaya ka ci wannan abincin ba. To idan ka abincinka ya kasance haka, to lalle abinci ne wanda yake ya kammala. Ya ce walhamdu ba'da al-utas. Haka yana daga cikin ladubba, idan mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, ya gode wa Allah a bisa wannan ni'ima, a bisa wannan gas ɗin da ya fito daga cikin kanshi, wanda idan ya zamna cikin kanshi yana iya halakar da shi, yana iya zama mishi ciwo wanda zai halakar da shi. Allah Maɗaukaki ya mishi ni'ima ya samu ya hudda wannan ciwo, don haka ya cancanci ya gode wa Allah Maɗaukaki. Wa tashmitul atisi idha hamidallah, da kuma mutum idan Mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah, kai tashmitin shi. Tashmit shine ka ce mishi yarhamukallah, ka mishi addu'a. Kaga wannan shi ma yana ƙara danƙon zumunci tsakanin musulmi. Ya samu wata ni'ima, ka gode ma Allah, ya gode ma Allah, kuma kai ka ƙara mishi addu'a. Wa tashmit al-atis idha hamidallah. Amma idan ya gode wa Allah, idan bai gode wa Allah ba, ba da wannan haƙƙi, ba a ce mishi yarhamukallah. Wa iyadatul maridi, haka yana daga cikin ladubba, idan aka ce dan uwanka musulmi baya da lahiya, ka je ka ziyarce shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Thauban cikin Sahih Muslim. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce idza ada al-muslimu akhahu muslim fa huwa fi khurqatil janna. Ya ce idan dan musulmi ya ziyarci dan uwan shi musulmi a yayin da baya da lahiya, ya ce to yana cikin khurqatil janna. Sahabbai suka ce me khurqatil janna? Ya ce manzo alaihi salatu wassalam ya ce janaha, kamar yana cikin ɗiyan itatuwa na aljanna, yana cin wayannan ɗiyan itatuwa. Wannan yana gwada falalar ziyarar mara lahiya. Sa'annan kuma yana daga cikin haƙoƙin da musulmi yake bin ɗan uwan shi musulmi. Wattiba'ul jana'iz, haka idan mutum ya rasu, haƙƙi ne akan musulmi su raka shi, a je a ai mishi janaza, a mishi jana'iza, a je a suturce shi. Kahin suturcewa lissalati, a mishi sallah, waddafni da wannan bisa, mana mishi wannan a sa shi cikin kabarin shi. Ya ce wal adabu shari'a inda dukhulil masjid, haka mutum ya lazamci ladubba na shiga na shari'a wajen shiga masallaci, ya gabatar da ƙahon dama, ya ce bismillahi, ya yi salati ga annabi alaihi salatu wassalam, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min rahmatik. Ya roƙi Allah Maɗaukaki ya ba shi rahama, rahamar shi. Ma'ana a cikin masallaci ake samun rahama babba. Kenan kana roƙon Allah, Allah Maɗaukaki ya sa ka samu babban kaso na rahamar shi. Sallah wannan da za ka yi ta kasance sallah ce karɓaɓɓa, kuma Allah Maɗaukaki ya baka lada mai yawa akan wannan sallar. Dukkan alkhairin da ake samu a masallaci ka same shi. Idan za ka huto kuma ka gabatar da ƙafa hagun, ka ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Saboda da falala Allah ne zaka iya samun dama ta dawowa wannan guri inda ake samun rahama ta Allah Maɗaukaki. Yace awil manzil wal khuruj minhuma, haka shiga da huta daga gida, almanzil gida, lokacin da zaka huta ka karanta zikirin da ake yi wajen huta daga gida: bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udall aw adlima aw udlam aw ajhal aw yujhal alai. In ka dawo ka karanta addu'a wadda ake yi wajen shiga, duka wannan yana daga cikin ladubba. Wa inda safar, haka ladubba na bulaguro, mutum ya lazamce su, mutum ya san da cewa kamar yadda manzo alaihi salatu wassalam ya faɗa, bulaguro wani yanki ne na azaba. Kenan manzo alaihi salatu wassalam ya karantar da mu da wasu ladubba, mutum ya lazamci wannan ladubban, ya kasance ya yi zikiri Allah subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa in kunna
وما كنا له وما كنا له مقرنين.
wa in kunna wa ma kunna lahu muqrin, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda, Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa tu'i anna buda, har zuwa ƙarshe. Wannan addu'a mutum ya karanta ta kuma ya san me yake faɗa. Sa'annan mutum ya kasance lokacin da yake bulaguro ya kasance mai komawa ga Allah, kai ya kasance mutanen jahiliya ma su yi mutum hankali, wanda Allah Maɗaukaki ya ce fa idza rakibu fil fulki, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Amma mu yanzu sai kaga muna cikin bis, muna cikin ni'ima Allah, cikin sanyi, ana ta saban Allah, ga fina-finai, ga music, ga abubuwa a cikin jirgi ma mutum yana kan haɗari, Amma kuma yana cikin saɓon Allah, maimakon ya koma ga Allah. Mutanen jahiliya ma idan suka samu kansu a cikin wannan halin, koma suke ga Allah maɗaukaki. Amma mu wannan ni'imar da Allah maɗaukaki ya mana, maimakon mu gode mishi a kai, saba wa Allah maɗaukaki muke yi. Kenan mutum ya kamata ya lazamci wa'annan ladubba. Musan kuma cewa bulaguro, Allah Maɗaukaki yana karɓa addu'a a cikin bulaguro. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku ba a maida addu'arsu, an ma'ana ana karɓa addu'arsu, daga cikin su mai bulaguro. Kenan mutum ya dukufa wajen roƙon Allah Maɗaukaki alkhairi na duniya da lahira a lokacin da yake hali na bulaguro. Wa ma alwalidain, haka mu lazamci ladubba tare da ma'aihwa, saboda ma'aihwa suna da haƙƙi wanda yake mai girma, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya haɗa haƙƙin shi da haƙƙinsu. Wa qada rabbu, a cikin ayoyi daban-daban da hadisai masu yawa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Ibnu Mas'ud, ayyu dhanbi a'zam? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Yace thumma ay? Yace wa uququl walidain. Kaga wannan rishin da'a ga iyaye abu ne wanda zunubin shi yana da yawa. Kenan kyautatawa iyaye da biyayya gare su, wannan abu ne wanda ya kamata musulmi ya kasance ya lazamce su. Ya kasance mutum yana mai sabawa iyayen shi, muddin dai ba su umurce shi da abin da ke ya sabawa umarnin Allah Maɗaukaki ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Ko da sun umurci mutum da shirka, Allah ya ce a abokance su a nan rayuwa ta duniya tare da kyautatawa, amma ka a musu da'a a cikin wannan saban na Allah, mutum ya ci gaba da kwatanta musu cewa abin da ya sa bai bi wannan umarnin nasu ba, saboda wannan umarnin ya ci karo da umarnin Allah Maɗaukaki. Ya ce wal aqarib, da kuma ‘yan uwa, ‘yan uwa na jini, su ma suna da haƙƙi akan mutum, mutum ya sadar da zumuntarsu. Am hasibtum in tawallaytum am hasibtum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Kenan sada zumunta abu ce wadda take tana da abu ne wanda yana da muhimmanci, yana daga cikin ladabban da musulunci ya yi umarni da shi. Wal khuruju wal jiran, haka ladabba tare da makwabta, kamar yadda ya gabata, kar mutum ya kasance mai cutar da makwabtan shi, ya kasance mai kyautata musu. Yace wal kibari was sigari, mutum ya kasance mai ladabba na nagari, ladabba na musulunci tare da manya da yara. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Baya daga cikin mu wanda bai girmama babba ba, kamar yadda baya cikin mu wanda bai ji tausayin ƙarami ba. Kamar lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya sumbanci Al-Hasan Al-Aqra ibn Habis, ya ce shi yana da irin wannan guda 10, amma bai taba sumbanta ko guda ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yarham la yurham, dukkan wanda baya tausayawa, Allah ba zai tausaya mishi ba. Dan haka babba a musulunci ana girmama shi. Inna min ijlalillahi ijlalu dhi shaybati almuslim. Yana daga cikin girmama Allah mutum ya girmama wanda yake mai hurhura musulmi. Yace wa tahni'ati bil maulud, idan ya samu ƙarin ƙari aka mishi aihuwa, ka mishi barka, ka roƙa ma wannan yaron Allah Maɗaukaki ya sanya shi mutum mai albarka. Babu wata siga tabbatatta wadda ta zo daga manzo alaihi salatu wassalam. Sigar da sigogin da suka zo dukansu ba su da inganci. Kana roƙa mishi Allah, Allah ya sanya shi ƙarin musulmi ne, Allah sa wanda za su amfani, wanda zai yana cikin wanda za su amfani iyaye, wanda za su amfani al'umma. Wa tabrik biz zawaj, haka idan ya samu aure, ka mishi barka, ka mishi barka, kamar Sigar da ta zo daga manzo alaihi salatu wassalam, barakallahu laka wa baraka alaik wa jama'a bainakuma bi khair. Wannan sigar ta zo daga manzo alaihi salatu wassalam. Idan ka ƙara wani abu akan wannan na daga addu'o'i waɗanda ma'anarsu tana da kyau, babu laifi. Yace wa ta'ziyatu fil musab, idan wata musiba ta same shi kamar ta mutuwa, ka je ka mishi ta'ziya. Lillahi ma akhadh wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, isbir wahtasib. Ka roƙa ma mamacin Allah ya gafarta mishi idan musulmi ne. Idan ba musulmi ba ne, bakka roƙa mishi gafara, sai dai shi ka mishi ta'aziyya, sannan mu da abin da ya samu. Amma ba a ce Allah rahamce shi, saboda shi babu rahama a tare da shi. Yace wa ghairu dhalika min al-adab al-islamiyya, da wani wa'annan daga ladubba na musulunci, fil lubsi, wajen sanya kaya, mutum ya fara da yayi bismillah wajen sanyawa, ya sanya, ya fara da dama, wajen hudda kuma ya fara da hagu, wal inti'al, da kuma sanya takalmi. Kana annabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu at-tayammun fi tanaqqulihi wa tarajjulihi wa fi shu'unihi kulliha. Kenan mutum sai fara sanya takalmin shi da kafa ta dama, ya gabatar da kafa ta dama. Wannan duka yana daga cikin ladubba wanda musulunci ya zo da su. Tana yawa mu dawo tare.
الدرس السابع عشر: التحذير من الشرك وأنواع المعاصي. الحذر والتحذير من الشرك وأنواع المعاصي، ومنها السبع الموبقات المهلكات، وهي الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. ومنها عقوق الوالدين وقطيعة الرحم وشهادة الزور والأيمان الكاذبة وإيذاء الجار وظلم الناس في الدماء والأموال والأعراض وشرب المسكر ولعب القمار.
بالقمار.
ولعب القمار وهو الميسر والغيبة والنميمة وغير ذلك مما نهى الله عز وجل عنه أو رسوله صلى الله عليه وسلم.
الدرس السابع عشر، darasi na 17، التحذير من الشرك وأنواع المعاصي. Tsoratarwa daga shirka da dangogi na sabawa Allah. Yace alhadaru, mutum shi da kanshi ya kiyaye, wa tahdhir, sa'an nan kuma ya tsoratar da sauran jama'a, mina shirki, daga shirka, daga fadawa cikin shirka, saboda shirka shine zunubi mafi haɗari, kamar yadda tauhidi yake shine ibada mafi girma, mafi soyuwa wajen Allah Maɗaukaki, kishiye shi kuma shine mafi haɗari, wanda ke shine shirka. Wa anwa'il ma'asi, kuma hallau mutum ya kiyaye kuma ya tsoratar daga ainihin sabawa Allah, saboda sabawa Allah yana gadarwa mutum hushi na Allah. Allah ya ce wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Dukan wanda hushi na ya afka mishi, to lalle wannan shi ya gama kaiwa ƙarshe a cikin faɗawa shi a cikin wannan rami, ya kai ƙarshe. Wa minha, daga cikin wayannan zunubai da ya kamata ya kiyaye sannan kuma ya tsoratar da sauran jama'a daga gare su, ya ce as-sab'ul mubiqat, zunubai guda bakwai, al-mubiqat ay al-muhlikat, wayanda suke suna halaka bawa, suna da halaka bawa. Wa hiya shirku billah, kuma ba su takaita a cikin wayannan bakwai ɗin ba. Nan bakwai manzo alaihi salatu wassalam ya ambata su ne a cikin wannan hadisin, amma bai taƙaice su a cikin wayannan bakwan ba.
Kamar yanzu misali idan muka ɗauka hadisin Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, manzo alaihi salatu wassalam ya ce akbarul kaba'ir, ya ce al-ishraku billah wa uququl walidain. Uququl walidain bai zo cikin wa'annan ba. Aka can da ya ce aka wannan wani zunubi ne ya girma, ya ce mutum ya yi shirka, sa'annan mutum ya saba wa iyayen shi, ya ƙi biyayya, ya ƙi wa iyayen shi biyayya. Kaga bai zo nan ba. Kenan wannan min babu dhikri afrad al-jam la yufidu al-hasr, baya taƙaice wannan hukuncin a cikin wa'annan. Almuhimmu duka wa'annan suna cikin kaba'ira, saboda zunubai mun san sun kasu kashi biyu. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ce idan kuka nisanci manya-manyan zunubai waɗanda ake hanin ku daga gare su, to za mu kankare muku ƙanana-ƙanana. Manya-manyan zunubai su ne zunuban da aka rataya ainihin la'anta tare da su, ko kuma haddi, ko kuma ibara wadda take kusan haka nan. Manzo sallallahu alaihi wasallam misali ya ce laisa minna, baya daga cikin mu, ko hushin Allah ya tabbata akan wanda yayi wannan, ko Allah ba zai kalli mutum ba da wannan gani na rahama ba akan wannan aiki. Duka wannan yana nuna cewa wannan aikin yana daga cikin kaba'ira. Yace wahiya, wannan abubu ayyuka guda bakwai wanda suke masu halaka bawa su ne ashirku billah. Menene ashirku billah? Menene ta'rifin shi? Ya gabata ta'rifin shirka.
أن تجعل لله ندا.
An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kama yanda ya zo cikin hadisin Ibnu Mas'ud, ko kuma abun ga taswiyatullahi bi ghairillah fi haqqin min huquqillah. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Yana idan mutum ya ɗau haƙƙi na Allah, haƙƙi na rububiyya, ma'ana na kaɗaita shi da ayyukansa, ko kuma haƙƙin shi na kaɗaita shi da a cikin sifofin shi da sunayen shi, ko kuma haƙƙin shi na kaɗaita shi a cikin cancanta ayyukanmu. Idan mutum ya ɗau wani daga cikin wannan haƙƙin ya sa wa wani Allah, to mutum ya faɗa cikin shirka babba. Shirka shine zunubi kamar yadda muka gabatar mafi haɗari, saboda mu diba Allah Maɗaukaki bayan ya ambata annabawa wajen 18, ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Inda za su yi shirka da dukkan abin da suka aikata duka zai rushe. Wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Kenan zunubi ne wanda yake yana da haɗari. Wayannan abubuwan da malam yake tsoratar da mu da su a nan gurin abubuwa ne wanda suna da muhimmanci, saboda kamar yadda ake cewa kaifa yattaqi man la ya'rifu ma yattaqi. Ya za a yi ka kiyaye abin da baka san shi ba ma barantana ka kiyaye shi. Kenan sai ka san abubuwan da za ka kiyaye, a lokacin ne za ka iya kiyaye su. Kamar yadda Hudhaifa ya ce kana nasu yas'aluna an-nabi sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an aqa fiha, an aqa fi. Ke mutane suna tambayan manzo alaihi salatu wassalam game da alkhairi, ni ko na kasance ina tambaye shi game da abubuwa waɗanda sharri ne, saboda me? Saboda kan hada cikin su. Kenan kai kasance ana bayani akan shirka ka ce a'a an ɗau mutane duka mushrikai, kamar yadda kake jin mutane wasu suna haɗu sun ɗau duka kowa mushriki ne. Shi ko shirka wannan abu ne wanda yake mai haɗari, saboda idan mutum ya tayi da shi, ya haɗu da shi, ya haɗu da Allah yana da shirka, to yana kan haɗari wanda yake babba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shi ne ya gina ƙibla ta tauhidi, Ka'aba, a bisa umarnin Allah, bayan ya ida shi da kanshi yake roƙo Allah ya ce wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Bai ce ba a ni baya yiwa in bauta wa gumaka ba. Roƙon Allah yake Allah Maɗaukaki ya kare shi daga ya faɗa cikin shirka. Ibrahim Taimi rahimahullah ya ce wa man ya'manul bala ba da Ibrahim. Ya ce waye zai lamuncewa jarrabawa bayan Ibrahim alaihi salatu wassalam? Kenan mutum ya kamata ya san dukkan hanyoyi na shirka domin ya kiyaye su. Wannan shine abu na farko. Ya ce wasihru, Da kuma sihiri, sihiri wanda shi ma zunubi ne babba, wanda dukkan wanda ya afka cikin shi to ya afka cikin kahurci. Zunubi ne wanda shi ma wannan shi da shirka duka tare suke tahiya. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun wattaba'u ma tatlu shayatin. Dole sai mutum ya yi watsi da littafin Allah, mutum ya yi watsi da maganar Allah, a lokacin zai iya kasancewa masihirci. Kenan sihiri abu ne, zunubi ne wanda yake yana halaka bawa, yana kahurtar da mutum. Dukkan wanda ya fada cikin shi to san da cewa ya bata addinin shi. Don haka manzo alaihi salatu wassalam ya ce haddu sahir darbatun bisayf, haddin shi shine a sare wuyan shi, saboda ɓannar da yake a cikin al'umma ɓanna ce wadda tana da yawa. Wa qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, da kuma kashe rai wadda Allah maɗaukaki ya haramta a kashe ta, sai in ta cancanci a kashe ta, kamar yadda hadisai suka yi bayani. Manzo alaihi salatu wassalam yana cewa la yazalu rajulu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Mutum ba zai kasance yana cikin yalwa a cikin addinin shi ba muddin da bai taba jini na haram ba. Kenan kashe rai wadda bata cancanci a kashe ta ba, wannan abu ne wanda yana da haɗarin gaske, yana halaka bawa. Sannan ko da kisan ya hau kan rai, ba ɗaiɗaikun mutane suke zartar da hukunci ba, waɗanda suke magabata su ne suke tsayawa da wannan haddi wanda Allah Maɗaukaki ya ɗora akan wannan ran. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halitta a kashe rai ba sai da ɗayan abubuwa guda uku: wanda ya ridda, ko wanda yake an katange shi, ma'ana ya taɓa aure ya faɗa cikin zina, ko kuma wanda ya kashe wani. Dukkan abubuwan sauran abubuwan da ke sa a kashe mutum, in ka diba suna komawa ga waɗannan guda uku ne. Saboda akwai wasu abubuwa da manzo alaihi salatu wassalam ya faɗa bayan waɗannan uku, kamar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikata aikin mutanen Annabi Lut a kashe shi, a kashe wanda ya aikata da wanda aka aikata da shi. Kaga shi yana koma zuwa ga zina. Dukkan dai abin da ke sanya a kashe mutum yana komawa, asalinsu yana komawa zuwa ga abubuwan nan guda uku waɗanda suka zo a cikin wannan hadisi. Wa aklun riba yana daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda suke halaka bawa, cin riba. Saboda riba zunubi ne wanda yake mai haɗari. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mai cin riba, da wanda yake ciyar da shi, da wanda yake rubuta shi, da wanda yake shaida akan riban mu. Kenan kaga yau mutane da yawa suna cikin haɗari, musamman wanda suke mu'amala da banki. Wasu da saboda shubuhohi za ka ga mutum ya je ya ɗauko bashi, ya ce zarura ce don ya gina gida ko wani abin da ya kama da haka nan. Gina gida baya cikin zarura. Mutum nawa ne, mutum miliyon nawa ke zamne ba su da ba, suna gidan haya? Kenan kana iya rayuwa gidan haya, ba dole ba ne sai ka gina gida ba. Bai kai ba abin da zai sa ka je ka ɗauko wannan bashi da ruwa. Ya ce wa aklu malil yatim, da cin dukiyar marayu. Da cin dukiyar marayu nan bai takaita akan ci ba, kan mutum ya ɗauka kan cewa an ce ci, ya ga cewa idan ya sanya shi wani guri wanda ba ci ba, bai a cikin hukunci. Wanda zai ɗau dukiyar marayu misali ya je ya gina gida, shi bai ci ba, amma dukansu hukuncin su guda, hukuncin shi hukuncin ci ne. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kenan wannan duka zunubai ne waɗanda mutum ya kamata ya kiyaye su. Wattawalli yawmaz zahf, da kuma ba da baya ranar yaƙi. Bayan mutum ya zo yaƙin, ya zo fagen daga, sai mutum ya Ya ba da baya, ya juya baya, ya gudu. Saboda wannan hadarin shi yahi hadarin rashin zuwa. Saboda wanda ya zo gurin idan ya juya baya, yana me ake cewa, yana wannan, yana karya gwiwa su waɗanda suke su abin sauran musulmi. Kenan gwara wanda bai je ba da wanda ya je gudu, saboda yana raunana sauran ƴan uwan shi. Wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da kuma ƙazafi ga waɗanda suke katangaggu, ma'ana waɗanda suke masu kame kansu, masu kame kansu daga zina, mutum ya tuhumce su da cewa sun yi zina, wanda suke gafilat, sun rabkanu daga abin da aka tuhumar su da shi, abin da aka musu kazafin da shi, ba su san da shi ba. Almu'minat, wanda suke muminai. Yace wa minha uququl walidain, yana daga cikin wannan zunubai wanda manya-manya ne, wanda suna halaka bawa, suna cikin kaba'ira. Uququl walidain, mutum ya ainihin rashin da'a ga iyayen shi, iyayen shi guda biyu, mace da namiji, baban shi da uwar shi gabaki ɗaya. Yace wa qati'atur rahim, da yanke zumunta, wa shahadatu zur, da shaida ta zur. Mutum bai ga abun ba ya ce ya gani, ko kuma bai ji ba ya ce ya ji. Yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir. Bayan shirka ya ce wa huququl walidain, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Ce wa ma zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Kenan shaida ta zur abu ce wanda take ita ma tana da haɗari. Wal aymanul kadiba, da rantsuwa ta ƙarya. Mutum ya san ƙarya yake riƙa rantsuwa da Allah, musamman masu saye da sayarwa. Wallahi haka aka taya shi. Eh, ban sallama ba. Masu raguna, kaji masu raguna. Duka wannan bai kai haka nan ba. Wannan girman Allah ya hi ka sanya shi kana neman kuɗi da shi. Eh, kawai ga kayan ka nan haka kake saidawa. Bai kai ba sai ka gaya ma mutum nawa ka siyo shi ba. Nawa ka siyo shi, a'a, wannan bai shahe ka ba, ga yanda nake saida shi. Shikenan, in Allah ya kaddara arzikinka ne ba zai wuce ka ba. In kuma ba arzikinka ba ne, ko ka yi ƙarya ba za ka same shi ba. Ya ce wa idha'ul jar, da cutar da makwabci kamar yanda ya gabata. Wa zulmun nas fi dima'i wal amwal wal a'rad, da kuma zaluntar mutane game da zaluntar mutane game da jininsu ta hanyar salwantar da wannan jinin, mutum ya kashe shi, ya kashe mutum, ko kuma ya ji ma mutum ciwo, ko da bai kashe shi bai ji mashi ciwo bai halitta ba. Wal amwal, da dukiya, bai kamata mutum ya ci dukiyar dan uwan shi ba tare da haƙƙi ba. Wal a'rad, da mutuncin shi. Duka wannan manzo alaihi salatu wassalam a hajjatul wada ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi yawm fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Yana wannan duka abubuwa ne wanda Allah maɗaukaki ya haramta mutum ya wannan ya fada cikin su. Ma'ana mutum ya fada wajen salwanta rai wanda bai halitta ba, ko kuma zub da jini ta hanyar jiwa wani ciwo, ko kuma ɗaukar dukiyar shi ba da haƙƙi ba, ko shiga cikin mutuncin shi. Ya ce wa shurbul muskir, da shan abin da ke sanya maye, giya ce ko kuma drug ne, da abin da yake kawar da hankali bai halitta mutum ya sha shi ba, ko kuma ya shaƙa shi ba. Ya ce wa la'abul qimar, da kuma wasa na caca, wa huwa al-maisir, shine caca. Caca ita ma bata halitta ba, haramun ce, kamar yadda Allah madaukake ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Yace wal ghiba, da kuma yi da mutum, yi da mutum, ka faɗi abin da Wani aibi wanda yake tare da wannan mutumin ba tare da yana cewa yana nan ba, shi ake kira da ghiba. Wannan abu ne wanda yake haramun ne, abu ne wanda yana da haɗari ga musulmi. Wan namima, da annamimanci. Annamimanci shine mutum ya ɗau magana ta wane ya kai ma wane domin yana son ya ɓata tsakaninsu. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce inna namama la yadkhul jannata nammam ko qattat. Duka wanda ke annamimi baya shiga aljanna. Haka manzo alaihi salatu wassalam ya wuce daga wasu kaburbura guda biyu, ya ce innahuma la yu'adzaban. Wayannan wanda suke cikin kaburburan nan guda biyu yanzu ana musu azaba. Ya ce amma abin da ake musu azaba ba wani babban abu ba ne wanda ba za su iya kiyaye shi ba. Ya ce gudan baya kiyaye kanshi daga hutsari, ma'ana in ya zo wajen hutsari ba ruwan shi, sai ya bar hutsari yana zuba ga tufafin shi ko jikin shi. Na biyun shi kuma mutum ne wanda yake tafiya da annamimanci tsakanin mutane. Yahya ibn Kathir al-Yamami rahimahullah yake cewa annamimi ya ce abin da yake batawa a cikin sa'a guda, ya ce mai sihiri a cikin wata guda baya iya bata shi. Yana annamimanci abu ne wanda yake yana da haɗari. Dukkan abin da sihiri yake, annamimanci yana yin shi. Yasa wasu daga cikin malamai suke sanya shi daga cikin nau'uka na sihiri. Ya ce wa ghairu zalika mimma naha Allahu azza wa jalla anhu aw rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, da wani waɗannan ayyuka na zunubi wanda Allah maɗaukaki ya hane daga gare su ko kuma manzo alaihi salatu wassalam. Kenan zunubai gabaki ɗaya, musamman kaba'ira, abubuwa ne waɗanda ya kamata mutum ya nisance su, sannan kuma ya tsoratar da musulmi daga gare su, saboda addininmu addini ne wanda an gina shi akan nasiha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kan mutum ya ce a'a, tunda ni ban na yi ba ruwana. Wannan shi ya sanya Banu Isra'il, kamar yadda manzo alaihi salatu wassalam ya ba mu labari, aka halakar da su, saboda sun ga sai mutum ya ga ɗan uwan shi yana wasu ayyuka na zunubi, ya mai nasiha, bayan haka sai ya rabu da shi, ya kasance yana hulɗa da shi, yana komi da shi, ba ruwan shi. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce lokacin da suka aikata haka, sai Allah maɗaukaki ya yi musu uquba.
Shi ne ƙarshe. Shi ne ƙarshe.
Shine na ƙarshe.
Sun ce sauran minti 8.
Minti 8.
Karanta ɗaya, biyu.
Ko wannan, ko ba su lokacin muke sa da ƙarshe sai mu wannan ya kamata mu yi shi gaba ɗaya.
Ayi mu
Ko mu ko muna iya fara, muna iya fara.
ba su sai mu الدرس الثامن عشر: تجهيز الميت والصلاة عليه ودفنه. وإليك تفصيل ذلك. أولا، يشرع تلقين المحتضر لا إله إلا الله، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله، رواه مسلم في صحيحه. والمراد بالموتى في هذا الحديث المحتضرون، وهم من ظهرت عليهم أمارات الموت. ثانيا، إذا تيقن موته أغمضت عيناه وشد لحياه، لورود السنة بذلك.
Wace darsar thamin ashar, darasi na 18, tajhizul mayyit, yanda ake shirya mamaci dan a kai shi ga kabarin shi bayan an mishi sallah, was salatu alaihi, da sallah a gare shi akan shi, wa dafnuhu, da binne shi. Yace wa ilayka tafsila dhalik, wa ilayka tafsila dhalik, ya ce ga yanda abin yake a fayyace, ma'ana yanda ake aikata wa'annan ayyuka a fayyace. Awwalan, abu na farko, yushra'u talqinul muhtadar, wanda ke mutuwa ta gabato mishi, yana cikin hali na magagin mutuwa, yushra'u, an shar'anta a mishi talqini, ana a riƙa cewa ka ce la ilaha illallah.
Saboda manzo alaihi salatu wassalam ya ce man kana akhira kalamihi min la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda magana shi ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Ya ce liƙaunin nabi sallallahu alaihi wasallam, dalilan a ce mishi ka ce la ilaha illallah, faɗar manzo alaihi salatu wassalam da ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙanta wa matattunku la ilaha illallah, ma'ana wa'anda sun zo hali na mutuwa. Saboda mamaci bayan ya mutu ya zaka lakanta mishi? Ana nihin lokacin da ya gabatowa mutuwa yana cikin magaginta. Ya ce rawahu Muslim fi sahih, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin a cikin sahihin shi. Ya ce wal muradu bil mauta, abin nihi da al mauta wanda ya zo cikin hadisin mautakum, ya ce fi hada hadis, a cikin wannan hadisin al muhtadarun su ne wa'inda mutuwa ta halarto musu, wa hum man zaharat alaihim amaratul maut, su ne wa'inda alamomi na mutuwa suka bayyana a tare da su. Yace thaniyan, abu na biyu, idza tuyqina mautuhu ughmidat aynahu wa shudda lahyahu li wurudi sunnati bidhalik. Yace abu na biyu, idan aka samu yaƙinin cewa ya mutu ta hanyar likita ko kuma wanda suka san halin mamaci, idan suka tabbatar da mutuwar shi, ughmidat aynahu, sai a maida idanun shi, kamar yadda hadisin Abu Salama lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya shigo a wajen shi, idanun shi sun buɗe, manzo alaihi salatu wassalam ya maida idanun ya rihe su, kamar yadda ya gabata a cikin darasin da Dr. Abdulrashid ya gabatar. Ya ce wa shudda lahya, aka bakin shi yana buɗuwa, idan bakin ya buɗe sai a maida bakin a rihe shi, saboda idan aka bar shi ya jima zai tsaya haka na rihe shi kuma zai zama yana da wahala, yana da wahala. Sannan iska da ruwa za su iya shiga lokacin da ake, musamman lokacin da ake mishi wanka, sai a maida bakin a rihe. Haka daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa wanda malamin bai faɗa ba, gaban shi duka sai a wannan ɗinsu, a riƙa motsa, a ɗan motsa su haka don kar su sandare. In aka bar su haka nan ba tare da an wannan ɗinsu ba, sai su sandare ba ta yanda ba sa lankwasuwa. Haka wannan sai a samu wani abu, idan ba a nan take za a wanke shi ba, sai a samu wani abu mai ɗan nauyi kaɗan sai a ɗora kan cikin shi saboda kai ya ɗau iska, kai ya ɗau iska. Ya ce na uku ko? Muna iya na uku. Ko?
ثالثا، يجب تغسيل الميت المسلم إلا أن يكون شهيدا مات في المعركة فإنه لا يغسل لا يغسل ولا يصلى عليه، بل يدفن في ثيابه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يغسل لم يغسل قتلى أحد ولم يصلي عليهم.
لا يغسل. لم يغسل. Yace thalithan, abu na uku, yajibu taghsilul mayyit muslim, wajibi ne a wanke, a yi wa gawa ta musulmi wanka, illa an yakuna shahidan mata fil ma'araka, sai in ya kasance shahidi ne wanda ya mutu a fagen yaƙi, fa innahu la yughassal. Kamar sauran shuhada ana wanke su, shahidi wanda ya mutu a fagen yaƙi shi kaɗai ne ba a ma wanka. Wala yusalla alai, ba a mishi sallah, bal yudfanu fi thiyabi, ana binne shi a cikin kayan shi da aka kashe shi a ciki, da su a cikin su ake mai sutura. Da annan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yughassil qatla Uhud wa lam yusalli alaihim, saboda manzo alaihi salatu wassalam bai wanke ko bai ma waɗanda aka kashe a Uhud bai musu wanka ba, haka bai musu sallah ba. Yana wanda ya mutu a cikin fagen yaƙi, shi wannan ba a mashi wanka, ba a mashi sallah, ana binne shi a cikin kayan shi tare da jinin shi. Ranar tashin kiyama manzo alaihi salatu wassalam ya ce zai tashi ga jinin shi nan yana zuba, wannan launin jini ne amma iskan misk ne, don haka shi ba a wanke shi.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.